شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam.
Yammacin Asabar, 4 ga watan Rabiul Akhir, hijira Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama na da shekara 1439, daidai da 23 ga watan Disamba shekarar miladiya ta 2017. Wannan shi ne ƙasar na 158 daga cikin jerin giyar kasusuwan karatun littafin Zadul Ma'adi fi Hadi Khairul Ibad, wallafar al-Imam al-Muhaddith al-Mufassir al-Faqih Abu Abdullah Muhammad bin Abi Bakr al-Zura'i al-Dimashqi, wanda aka fi sani da suna Ibn Qayyim al-Jawziyya, Shaykhul Islam. Allah ubangiji ya gafarta masa.
Amin.
Littafin Zadul Ma'adi mawsu'a ne tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Littafi ne na komai da ruwanka dangane da karatu da tsari da manhaji da tafarki da irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama ya gudanar da al'amuransa cikin rayuwarsa da addininsa da hulɗarsa da al'umma. Malamai suna jinjina ga Ibn Qayyim al-Jawziyya duba da zuwa ga cewa ya rubuta wannan littafi yana halin tafiya a inda ya je ƙasar Makka aikin hajji daga garin suna Dimashq Sham. Allah Ubangiji ya saka mashi alkhairi.
Amin.
Za a iya sauraron ko kallon waɗannan karatuka kai tsaye ta kafar yaɗa bayanai ta Facebook a live stream ta @MassTV4U ko kuma @AlbaniZaria insha Allah. Za mu tashi a inda Malam Ibn Qayyim al-Jawziya yake ci gaba da yi mana bayani akan azkaru na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama waɗanda yake yin su a cikin rana da dare, a cikin wuni da maraice. Malam Ibn Qayyim al-Jawziya ya ce wa fil Musnad, ya zo a cikin hadisin da Imam Ahmad ya rawaito a cikin Musnad ɗinsa wa ghairihi da waninsa, wato wani littafin daban kamar al-Imam Ibn Sunni a cikin littafin shi Amalul Yawmi wal Layla, haka nan al-Imam Al-Baihaqi a cikin Kitabud Da'awat, da Imam Tabarani a cikin Al-Mu'jam al-Kabir, da kuma a cikin littafin shi Ad-Du'a, dukkaninsu sun ruwaito annahu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama allama Zaid ibn Thabit. Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya karantar da sahabi Zaid bin Thabit radiyallahu anhu, wa amarahu an yata'ahada bihi ahlahu, ya umurce shi da ya dinga ainihin wato tabbatar da cewa mutanen gidan shi suna karanta wannan addu'a fi kulli sabahin, a kowane wayewar gari ya dinga cewa labbaika Allahumma labbaika labbaika wa sa'adaika, ya Allah ina amsa kiranka, ya Allah ina amsa kiranka, wal khairu fi yadayka, ya Allah alkhairi yana hannunka, wa minka wa bika wa ilaika, daga gare ka kuma izuwa gare ka yake komawa. Allahumma ma qultu min qawlin aw halaftu min hilfin aw nadhartu min nadhrin fa bi mashi'atika bayna yaday dhalika kullihi. Ya Allah, duk wani magana da na faɗa ko ta rantsuwa da na yi ko wani bakance da na yi, ya Allah na yi su ne bayan sai da ka ba da izini da mashi'arka kafin na aikata su. Ma shi ita kana wa ma lam tasha lam yakun, abin da ka so ya faru ya Allah shi yake faruwa, abin da baka so ba babu yadda za a iya faru. Wala haula wala quwwata illa billah, babu dabara ko ƙarfi sai ga Allah. Innaka ala kulli shay'in qadir, ya Allah lalle kai mai kaddara ne, mai jujjuya komai ne yadda ka so. Allahumma ma sallaitu min salatin fa ala man sallaita, ya Allah idan na yi wa wani salati ko yabo, ya Allah wannan yabo da salati na yi shi ne a bisa yardarka da wanda ka ce ko ka yarda a yi ma. Wa ma la'antu min la'anatin fa ala man la'anta, ya Allah wanda kuma duk na tsine masa, ya Allah ina tsine ma wanda ka so a tsine ma. Anta waliyyi fid dunya wal akhirah, Allah kai ne majibincin al'amarina a duniya da lahira. Tawaffani musliman, ya Allah ka sa na mutu, ka kashe ni, ka anshi rayuwata ina musulmi.
Wa alhiqni bis salihin, ya Allah ka sadar da ni da mutanen ƙwarai. Allahumma fatiras samawati wal ard, ya Allah wanda ya kera sammai da ƙasa, alimal ghaibi wash shahada, ya Allah masanin abin da yake ɓoye da sarari, zal jalali wal ikram, ya Allah ma'abocin girma da ɗaukaka, fa inni a'ahadu ilaika fi hadhihi alhayati dunya, ya Allah ina ɗaukan alƙawari a wajenka ya Allah a wannan rayuwa ta duniya, wa ushhiduka, kuma ina kafa ka shaida, wa kafa bika shahidan, kuma Allah ka wadatar a matsayin shaida, bi anni ashhadu, ina ɗaukan maka alƙawarin cewa na shaida cewa Allah ilaha illa anta wahdak, babu abun bauta bisa gaskiya da cancanta sai kai ɗaya, la sharika lak, ba ka da abokin tarayya, lakal mulku wa lakal hamd, godiya da mulki duka naka ne, wa anta ala kulli shay'in qadir, kuma kai mai kaddara ne akan komai. Wa ashhadu anna Muhammadan abduka wa rasuluka, ina shaida cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawanka ne kuma manzanka. Wa ashhadu anna wa'adaka haqqun, kuma na shaida cewa alƙawarinka gaskiya ne, wa liqa'uka haqqun, gamuwa da kai ranar alkiyama gaskiya ne, was-sa'atu haqqun, tashin duniya gaskiya ne, atiyatun la raiba fiha, lalle za a yi tashin alkiyama babu shakka da koko kwanto akai. Wa annaka tab'athu man fil quburi, na shaida cewa ya Allah zaka tashi waɗanda ke cikin kabari. Wa ashhadu annaka in takilni ila nafsi takilni ila dha'fi, na shaida cewa kuma da zaka banni na yi abu gaban kaina da ka banni cikin rauni, wa auratin da tsaraici, wa dhanbin da zunubi, wa khati'atin da laifi. Wa inni la athiqu illa bi rahmatika, ya Allah babu abin da na yarda da shi sai rahamarka. Faghfirli, ya Allah ka gafarta mini zunubi, dukkanin zunubaina, kullaha gabaki ɗayansu, innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, dan kuwa babu mai gafarta zunubai sai kai. Wa tub alayya, Allah kai mun rangwame, innaka antat tawwabur rahim, kai ne mai rangwame kuma mai rahama mai jin kai. Wannan hadisi kamar da aka ambata, al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah ya fitar da shi a cikin Musnad, sai al-Imam Ibn Sunni ya fitar da riwaya takaitacciya, haka al-Imam Tabarani a cikin Al-Kabir da cikin kuma Kitabud Du'a, da al-Imam Abu Abdullahi Al-Hakim an-Naisaburi a cikin Mustadrak, da al-Imam Al-Baihaqi a cikin Kitabud Da'awat. A cikin isnadin wannan hadisi akwai wani mutum mai suna Abu Bakr ibn Abdullahi ibn Abi Maryam Al-Ghassani Ash-Shami, wanda malaman hadisi suka ce mai rauni ne, kamar yadda ainihin wato malamai suka faɗa. An samu akwai wani isnadi daban na al-Imam Tabarani wanda shi kuma a cikin shi akwai Abdullahi ibn Salihin katibul Layth, wanda shi ma da'ifi ne. Sheikh Al-Albani ya tattauna rauni da maganganu akan isnadojin wannan riwaya a cikin littafin Ad-Da'ifa lamba ta 6733, a inda ya tabbatar da raunin wannan riwaya. Wallahu a'lam. Sai malam ya ce faslun fi hadihi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama fi dhikri inda labsi thawbi wa nahwi. Ga wani wata gaba wacce za ta tattauna game da tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wajen sanya fi lubsi thawbi wa nahwi, wajen sanya tufafi, riga ko wando ko hula ko takalmi ko rawani da makamantansu, ko hijabi ko dan kwali, duka waɗannan suna cikin lissafin sutura. Kana sallallahu alaihi wasallam idza istajadda thawban sammahu bismihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan zai sanya sabon tufa, sammahu bismihi, yana faɗan sunan nau'in wannan tufafi, imamatan aw qamisa, sawa'un rawani ne ko riga, aw rida'an ko kuma wato mayafi ne. Thumma yaqulu, sai ya ce: Allahumma lakal hamdu anta kasautanihi, as'aluka khairahu wa khaira ma suni'a la, wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma suni'a la. Hadithun sahih. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan ce: Allahumma lakal hamdu, Allah gare ka ake godiya, anta kasautani, ya Allah kai ne ka bani wannan sutura, kai ka sanya mini wannan sutura. As'aluka khairahu, ina roƙonka alkhairin da ke cikin wannan sutura, wa khaira ma suni'ala, da kuma alkhairin abin da aka kera suturan nan akan shi. Wa a'udhu bika min sharri, Allah ina neman ka tsare daga sharrin da wannan sutura za ta iya haifar mun, wa sharri ma suni'ala, ko sharrin abin da aka sana'anta tufafin dan shi. Wannan malam ya ce hadithun sahihun, wannan hadisi ne tabbatacce, duk da maganganu da malamai suka yi akan ainihin wasu mazaje da ke cikin isnadin shi waɗanda suke da wasu 'yan matsaloli, kamar ainihin batu akan wasu waɗanda suka samu matsala ta ikhtilati, kamar Sa'id ibn Abi Iyas al-Jariri, wanda yake da riwaya da ake ganin kamar akwai matsala daga riwayar shi ta hannun Hammad dan Salama, amma an tabbatar da sama ɗin shi daga gare shi kadimi. Zai wasu maganganu waɗanda malamai suka yi, amma babu abin nan, babu shakka akan tabbatar hadisin. Daga ƙarke al-Imamu An-Nawawi ya tabbatar da ingancin shi a cikin littafin al-Adhkar ɗin shi, haka a bayan shi Ibn Hajar, haka nan kafin Ibn Hajar shi ma gashi a nan al-Imamu Ibn Qayyim al-Jawziyya shi ma ya tabbatar da ingancin sa. Al-Imamu Tirmidhi ya fitar da wannan riwaya, haka nan Abu Dawud shi ma ya fitar da ita, da al-Imamu Ahmad, dukkaninsu sun fitar da ita ta hanyoyi daban-daban waɗanda suke tikewa zuwa ga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu. Wa yadhkaru anhu annahu qala, ana ba da labari kuma daga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama ya ce, man labitha thawban fa qala alhamdulillahi alladhi kasani hadha wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin riwaya ta ainihin al-Imam Abu Abdullahi al-Hakim an-Naisaburi, haka al-Imam Abu Dawud shi ma ya fitar da wannan riwaya, haka ainihin wato aka ruwaito da isnadi tabbatacce cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa wanda ya zo sanya sabon tufa sai ya ce alhamdulillahi alladhi kasani hadha wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbi. Allah godiya ta tabbata ga Allah Ubangiji wanda ya azabta ni da wannan sutura ba tare da ƙarfi ko dabara ta ba, sai Allah ya gafarta wa mutumin zunuban shi da suka gabata. Wa fi jami'i Tirmidhi an Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama yaqul. Sayyidina Umar dan Khattab radiyallahu anhu, kamar yadda al-Imam Tirmidhi ya ruwaito da Ibn Majah, suka ce an ji Umar dan Khattab yana cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi sallama yana cewa man labitha thawban jadidan faqala alhamdulillahi alladhi kasani ma uwari bihi aurati wa atajammalu bihi fi hayati thumma amada ila ath-thawb alladhi akhlaqa fatasaddaqa bihi kana fi hifdhillahi wa fi kanafillahi wa fi sabilillahi hayyan wa mayyitan. Yace man labisa thawban jadidan, wanda ya sanya sabon tufafi, faqala sai ya addu'a ya ce alhamdulillahi alladhi kasani ma uwari bihi aurati, nagode wa Allah Ubangiji da ya bani sutura da ta rufe mana al'aurata, wa atajammalu bihi fi hayati, nagode wa Allah da ya bani suturar da zan yi kwalliya da ita a rayuwata. Thumma amada ila thawb, sannan ya ɗauki tufafin allazi akhlaqa, tsohon wanda ya cire, fatasaddaqa bihi, sai ya sadaka da shi, kana fi hifdhillahi, zai zama cikin kiyayewar Allah, wa fi kanafillahi, zai zama yana ɓangaren da Allah yake kulawa da su, wa fi sabilillahi, zai zama kuma cikin jihadi dan daga kalmar Allah, hayyan wa mayyitan, iyakar rayuwarsa da bayan mutuwarsa. Wannan hadisi al-Imam at-Tirmidhi ya fitar da shi da Ibn Majah ta hanyar ainihin wato Abu Umamata daga Umar dan Khattab radiyallahu anhu. Amma isnadin wannan riwaya bai tabbata ba. A cikin isnadin ta akwai wani mutum mai suna Abul Ala Ash-Shami wanda majhuli ne.
Kamar da malamai suka faɗa. Sannan akwai kuma Asbaq ibn Zaid, wanda shi kuma saduqun ne, amma ya ati bil gharaib yagribu, kamar yadda Ibn Hajar ya faɗa cikin Taqribut Tahdhib. Dan haka Sheikh Al-Albani Muhammad Nasiruddin rahimahullah a cikin lamba ta 4542 na Ad-Da'ifa ya tabbatar da raunin wannan riwaya. Wasaha anhu annahu qala li Ummi Khalid lamma albasaha ath-thawb al-jadida. Ya tabbata kuma a cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yayin da ya sanya wa wata mata ya bata kyautan sabon tufa, sai ya ce da ita: "Abli wa akhliqi thumma abli wa akhliqi marratayn." Yace Allah ya saki tsufar da wannan tufa, Allah ya saki kashe wannan tufa, Allah ya saki tsufar da wannan tufa, Allah ya saki kashe wannan tufa. Wannan ya tabbata, al-Imamu al-Bukhari ya ruwaito shi a cikin as-sahih ɗinsa, da a cikin as-sahih ɗinsa ya ruwaito shi a hanyoyi, a wurare daban-daban, daga ita Ummu Khalid bintu Khalid ibn Sa'id ibn al-As ibn Umayya, wadda ta ba da labari cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kawo mata, an kawo mishi bakin tufa, sai ya ce, ya tambaya: "Wa kuke ganin ya kamata a baiwa wannan bakin tufa din?" Sai duk mutane suka yi shiru. Sai ya miƙe ya ce: "Ku je ku kira mana Ummu Khalid." Sai aka bari ta gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki wannan tufa ya bata, kuma ya mata wannan addu'a. Addu'a ce da Larabawa sukan yi ta dan nuni zuwa ga Allah ya sa ka daɗe kana amfani da tufa, ba wai ka sa ya mutu da wuri ba, ka daɗe kana amfani da shi, kar ka mutu ka bar shi, kar a sace, har ka saka har ya tsufa, ma'ana ka ci moriyarsa. Wa fi Sunan Ibn Majah annahu sallallahu alaihi wasallam ra'a ala Umar thawban faqala. Ya zo a cikin riwayar Ibn Majah cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ga wata sutura a jikin Umar dan Khattab, sai ya ce da shi: "A jadidun hadha am ghasilun? Shin wannan tufa sabo ne ko wanki ne ya ji?" Faqala: "Bal ghasilun." Sai ce: "A wanki ne ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tsabaragen stati ne kawai." Faqala, sai manzo Allah ya ce da shi: "Ilbas jadidan wa ish hamidan wa mut shahida." Kaga waɗannan addu'o'in su kuma su ne addu'a da zaka yi mutum idan ka gan shi da sabon tufa, ko ka mishi waccan ta farko, ko ka mishi wannan ta biyu. Sannan wannan ta biyu ana iya mutum ita koda ba sabon tufa ba ne. Dan mutum ma yayi wanki ya stati, ko aka mishi sabon rini, ko ya samu wata sabon rigar gwanjo ya ɗora, ko aka bashi kwance ka gani a jikin shi, sai ka mai addu'a: "Ilbas jadidan, Allah ya sa ka dinga samun sabon kaya kana sawa. Wa ish hamidan, Allah ya sa ka rayu mai godiya ga Allah. Wa mut shahidan, Allah ya sa ka mutu mutuwar shahada." Ya zo a cikin wata riwaya ta al-Imam Abu Dawud shi da ainihin wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba da haka riwaya ce mursala, amma isnadi ne kyakkyawa a yadda yake din shi ma haka. Waɗannan su ne addu'o'in da suka tabbata da mala ya kawo a nan daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta fuskar sanya tufa, da wanda shi mutum zai yi da kuma wadda ainihin wato waɗanda suka gan shi da tufan za su yi masa. Faslu fi hadihi sallallahu alaihi wasallama inda dukhulihi ila manzili. Wannan kuma fasli gaba za ta yi magana ne akan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama da yadda yake yi wajen shiga gidansa. Lam yakun sallallahu alaihi wasallama li yafja'a ahlahu baghtatan yatakhawwafuhu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai kasance yana yi wa iyalan shi afke ya shiga kawai babu sallama babu sanarwa, sai dai kawai ya afko kawai ya sammatse su, ya takhawwafuhum, ya ba su tsoro. A wasu nuskokin kuma ya zo da ya takhawwanuhum, sai zama kamar ya musu wulakanci ko ya raina su, bai mutunta su ba. Ba daidai ba ne mutum ya zo shiga gida kawai sai dai a gan shi a tsakar gida, ko kuma kamar fatalwa sai dai kawai a ga duhun shi. Ba daidai ba ne, zai iya firgita mutane ko ya ba su tsoro ko ya sanya su cikin damuwa da makamantansu. Ko da mutum gidan shi ne sai ya yi sallama, kamar da Qur'ani ya ba da umarni, sai ya yi sallama ya yi istinasi, ko da babu kowa a ciki, fasallimu ala anfusikum. Mutum ya wa kanshi sallama, mala'iku za su amsa, zai samu falala ta wannan amsawa da mala'iku za su yi mishi. Ba daidai ba ne dan kai ne mai gida ko dan kai ne oga a office ko a rumfar kasuwa ko a wani waje kawai sai ka dinga shigowa babu sallama, ya saba wa tarbiyyar musulunci. Walakin kana Yadkhulu ala ahlihi ala ilmin minhum bidukhuli. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana shiga gida alhalin sai mutanen gidan shi suna da masaniyar gashi nan zuwa. Yayi sallama, an jiyo muryarsa, ya nemi izinin shigowa. In ya taho ne daga nesa, ya aiko ɗan saƙo da zai ba da bayanin cewa gashi nan fa ya taho, musamman idan ya tafiya ko makamantansu. A irin wannan zamanin al'amarin yana da sauƙi, ka buga waya ko ka yi message ka sanar da cewa ga kanan zuwa, yanzu na wuce wuri kaza, ko kuma zan iso nan da lokaci kaza, ko zuwa rana kaza ina sa ran dawowa. Duk wannan abu ne mai sauƙi a wannan zamanin da muke rayuwa, wanda ke cike da kayayyaki da hanyoyin sadarwa. Wa kana yusallimu alaihim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana musu sallama. Wa kana idza dakhala, ya kasance idan ya shiga, bada'a bis su'ali, yakan tattambaya ina suwa ne, ina su wance, ya mutanen, ya kuka kwana, kun tashi lafiya, yaya bayan saduwanmu? Aw sa'ala anhum, ko kuma ya tambayi waɗanda bai gani ba, ina wance, ina kaza, ina kaza. Ma'ana yana tafakkudin mutanen gidansa. Wa rubama qala, wani lokaci yakan ce hal indakum min ghada'i, ko kuna da ɗan wani abu da kuka ɗan dafa, wato abin da za a ɗan samu a ci. Al-imamu Muslim ya fitar da riwaya da zo akan haka a cikin kitabu saumi na as-sahih ɗinsa, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan tambayi abinci wani lokaci kuma bai ma ba da kuɗin cefane ba, amma zai yi wannan tambaya. Wa rubbama sakata, wani lokaci kuma yakan yi shiru ya kawaici, hatta yuhdara baina yadayhi ma tayassara, har sai in an kawo mishi abin da ya sawwaka sai ya ci. Wa yadhkaru anhu sallallahu alaihi wasallam, ana ambata daga gare shi, ana ba da labari daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wasallama cewa annahu kana yaqulu idan qalaba ila baitihi, ya kasance idan ya dawo gida yakan yi addu'a ya ce alhamdulillahi alladhi kafani wa awani, walhamdulillahi alladhi at'amani wa saqani, walhamdulillahi alladhi manna alayya fa afdala, as'aluka an tujirani minan nar. Wannan riwaya al-Imam Ibn Sunni ya fitar da ita a cikin Amalul Yawmi wal Laila ta hanyar sahabi Amr dan As da isnadi wanda bai tabbata ba, saboda wani mutum da ke ciki wanda yake majhuli. Amma al-Imam Abu Dawuda Sulaiman ibn al-Ash'ath al-Sijistani rahimahullah ya fitar da wata riwaya daban wacce ta zo da irin wannan addu'ar, amma ba a wajen shiga gida ba, a wajen bacci, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin irin wannan addu'a a wajen bacci idza akhadha matja'ahu. Ma'anar addu'a shine alhamdulillahi alladhi kafani, godiya ta tabbata ga Allah Ubangiji wanda ya ishe ni, wanda ya isar mani, wa awani, Allah wanda ya jibince ni, walhamdulillahi alladhi at'amani wa saqani, godiya ta tabbata ga Allah Ubangiji wanda ya cishe ni kuma ya shayar da ni, walhamdulillahi alladhi manna alayya fa afdala, godiya ta tabbata ga Allah Ubangiji wanda ya muni baiwa kuma ya muni falala. As'aluka ya Allah, ina roƙonka, an tujirani minan nari, ya Allah ka tsare ni daga wuta, Allah ka tsare mu gaba ki. Wa thabata anhu sallallahu alaihi wasallam annahu qala li Anas, kuma ya tabbata a cikin riwaya al-Imam Tirmidhi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama ya ce da Anas, idza dakhalta ala ahlika fasallim yakun barakatan alayka wa ala ahlika. Idan ka zo shiga gidan iyalanka kai sallama, hakan zai zama maka albarka akan kanka da kuma iyalan naka. Qala at-Tirmidhi hadithun hasanun sahihun. Al-Imam at-Tirmidhi ya ce wannan hadisi ne hasanun sahihun. Wannan hadisi tabbatacce ne ta fuskar ainihin wato ma'anarsa da ingancin watan abin nan hanyoyinsa, wanda an samu al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar ya yi wani juz'i na musamman da ya tattara isnadoji da hanyoyin wannan hadisi, ya tabbatar da ingancin shi a cikin juz'i kankani haka, wanda har yanzu rubutun hannu ne. Wa fi sunani anhu sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama, ya zo a cikin as-sunan ta al-Imam Abu Dawuda daga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi sallama aka ce idza walaja ar-rajulu baytahu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan mutum ya dawo zai shiga gidansa, falyaqul, ya ce Allahumma inni as'aluka khairal walji Wa khairal makhraji, bismillahi walajna wa ala rabbina tawakkalna, thumma liyusallim ala ahli. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ya ce Allahumma inni as'aluka khairal walj, ya Allah ina roƙonka ka bani kyakkyawan dawowa gida, in dawo da alkhairi kenan, wa khairal makhraj, Allah ka sa na fita gida cikin alkhairi, bismillahi walajna, da sunan Allah muke dawowa gidajenmu, wa alallahi rabbina tawakkalna, sannan muna dogara da Allah Ubangijinmu akan komai, thumma liyusallim ala ali, sannan sai kai sallama sai ka shiga gida. Wannan riwaya ta al-Imam Abu Dawuda a cikin Kitabul Adabi daga sahabi Abu Malik al-Ash'ari. Al-Imam an-Nawawi ya hassana wannan riwaya, haka Ibn Muflih a cikin Al-Adab ash-Shar'iyya, haka Sheikh al-Albani a cikin lambar hadisi na 225 na As-Sahiha. Daga baya Sheikh al-Albani rahimahullah yayi taraju'i akan inganta wannan riwaya, kamar yadda ya bayyana a cikin littafin Al-Kalimut Tayyib na shi da yayi hakikin sa, saboda wata illa wadda al-Imamu Ibn Abi Hatim ya ba da labarin ta daga babansa Abu Hatim razi a cikin littafin Kitabul Marasil nashi, cewa akwai Shuraih ibn Ubaidin wanda yana daga cikin rijal na al-Imamu Abu Dawuda da Nasa'i da Ibn Majah, cewa Shuraihu bai ji karatu daga ainihin wato Abu Malik al-Ash'ari. Shuraihu an Abi Malik al-Ash'ari mursalun, akwai inqita'i tsakankaninsu, illa ce wata take boyayya a da bata bayyana ga malaman ba, suka karkata zuwa ga zahirin isnadin wanda ke nuni zuwa ga inganci. Amma daga baya bincike ya tsananta, an gane cewa akwai wannan matsala, kamar yadda ainihin wato Ibn Abi Hatim ya ba da labarin ta daga babansa a cikin Kitabul Marasi. Haka al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Tahdhibut Tahdhib shi ma ya ba da wannan labari a wurin da ya tarjama shi wannan malami mai suna Shuraihu bin Ubayd. Wallahu ta'ala a'lam. Wa fiha anhu sallallahu alaihi wasallam, ha ila yau dai a cikin as-sunan din ta al-Imam Abu Dawuda da sunan ta da kuma littafin al-Imam al-Bukhari shine al-Adab al-Mufrad da Amal al-Yawmi wal Layla na Ibn Sunni da isnadi wanda yake tabbatacce ta hanyar ainihin wato akwai isnadi ma ta hanyar Mu'azu dan Jabal wanda ke cikin littafin Ibn Hibbana da Hakim, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa thalathatun kulluhum daminun ala Allah, akwai mutane uku kowanne a cikin su to Allah Ubangiji ya jibinci al'amarinsa, Allah yana wakilcin wannan mutum. Rajulun kharaja ghaziyan fi sabilillah, na farkon su shine mutumin da ya fita ya tafi jihadi dan daga kalmar Allah, fa huwa daminun ala Allah hatta yatawaffahu wa yudkhilahu aljanna. Wannan Allah Ubangiji ya lamunce mishi komai har zuwa ƙarshen rayuwarsa, sa'ad da Allah zai karɓi rayuwarsa a cikin wannan yaƙi ta hanyar shahada ya shigar da shi aljanna, aw ya ruddahu bima nala min ajrin wa ghanima, ko kuma Allah ya dawo da shi gida wurin iyalansa tare da abin da ya samu na ladan jihadi da kuma ganima na riba da aka samu. Shine mutum na ɗaya. Wa rajulun raha ila almasjid, mutum na biyu da Allah ya lamunce mishi shine mutumin da ya fita da rana ko da yammaci zuwa masallaci, fa huwa dhaminun ala Allah hatta yatawaffahu fa yudkhilahu aljannata. Shi ma wannan mutumi Allah Ubangiji ya lamunce mishi komai har zuwa ƙarshen rayuwarsa, Allah zai ɗauki rayuwarsa ya kai shi aljanna. Aw yaruddahu bima nala min ajrin wa ganima, ko kuma ya dawo gida daga masallaci bayan yayi sallah ɗauke da abin da ya samu na ainihin wato a lada da ganima. Wa rajulun dakhala baitahu bi salamin, da kuma mutumin da ya shiga gidan shi da sallama, fa huwa daminun ala Allah, wannan shi ma Allah ya lamunci masa. Wannan hadisi tabbatacce ne, sahihi ne daga ainihin wato manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Wancan na saman a cikon magana ita ce cewa Akwai riwaya wadda inganta daga al-Imam Muslim kwatankwacin wannan, wadda ke nuni zuwa ga tabbatar da addu'a, amma da ba da labarin cewa kawai idza dakhala al-muslimu baitahu, idan mutum ya shiga gidan shi sai ya addu'a ba tare da keɓance ta da wani yanayi ko wata falala ta musamman ba. Duk waɗannan addu'o'i sun tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abinda ake ta cewa shine musulmi su yi ƙoƙari su haddace abinda za su iya haddacewa na waɗannan addu'o'i, kuma su dinga mumarasa su, su dinga karanta su a wuraren da ya tabbata cewa ana karanta su, sai mutum ya kiyaye ya tayin su, ya saba da su, su zama ainihin wato su ne zikirorin shi na koda yaushe a cikin wuni da dare. Wa sahha anhu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama annahu qala: idza dakhala ar-rajulu baytahu fa dhakara Allah inda dukhulihi wa inda ta'amihi fa inna ash-shaytana qala ash-shaytanu la mabita lakum wa la 'asha. Wa idza dakhala falam yadhkur Allah inda dukhulihi qala ash-shaytanu adraktumul mabita. Wa idza lam yadhkur Allah عند طعامه قال أدركتم المبيت والعشاء. ذكره مسلم. أتكر رواية الإمام مسلم daga sahabi Jabir dan Abdullah radiyallahu anhu, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: idza dakhala ar-rajulu baita, idan mutum ya shiga gidansa, fa zakara Allah, wajen shiga gidan sai ya ambaci Allah, yayi sallama, yayi ɗaya daga cikin waɗannan addu'o'i ko makamantansu, inda dukhulihi, a wurin shiga gidan, wa inda ta'amihi, da wurin cin abinci, sa'ad da zai zo ya zauna a kawo mishi abinci ya ci. Qala ash-shaytanu, sai shaytan ya ce: la mabita lakum wala asha. Sai ya ce da sauran muƙarraban shi shaydanu wanda suka zo suka kewaye suna neman abin da za su samu su ci, yadda za su samu su tsuguna su kwanta a cikin makwanci da jukkunan mutanen gidan, sai su ce wa junansu: la mabita lakum wala asha. Sai shi babban jami'in shaidanin ya ce: to ku tashi mutum nan dai babu wurin kwana kuma babu abincin dare. Wa idza dakhala falam yadhkurillaha inda dukhuli, idan ya shigo sai bai ambaci Allah ba, bai yi addu'a ba, bai yi sallama ba, ya shigo haka a maguzance da fada da fitina, ko yana tafe yana jin kiɗa, ko yana fito ko makamancin haka, babu bin tsarin sunna wajen shigowar. Qala ash-shaytanu, sai shaitan yayi ma mutanen shi ko aljanin shi da suke tare a wajen albishir, ya ce da su: adraktumul mabita, kun samu wurin kwana. Wa idza lam yadhkurillaha inda ta'ami, idan aka kawo masa abinci sai bai ambaci Allah ba, qala, sai shaitan ya ce: adraktumul mabita wal asha, kun riski wurin kwana kuma kun riski abin da za ku ci, komai yayi daidai kenan. Wannan riwaya al-Imamu Muslim ya fitar da ita a cikin Kitabul Ashriba daga sahabi Jabir dan Abdullahi radiyallahu anhu. Malam ya ce: faslun fi hadihi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama fi dukhulihi al-khala. Wannan fasli yana bayani ne akan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama fi dukhulihi al-khala, game da shiga shi wurin makewayi ban ɗaki. Thabata anhu fi sahihaini annahu kana yaqulu inda dukhulihi al-khala, ya tabbata daga gare shi shi annabi alaihi salatu wassalam a cikin littafin Bukhari da Muslim cewa idan ya shigo, idan ya zo shiga ban ɗaki yakan ce: Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Wannan riwaya al-Imam al-Bukhari da Muslim suka fitar da ita daga sahabi Anas dan Malik radiyallahu anhu. Manzo Allah yakan ce: Allahumma inni a'udhu bika, ya Allah ina neman tsarinka ka tsare ni, min al-khubuthi, daga mugayen shedanin aljanu maza, wal khaba'ith, da mugayen shedanin aljanu mata. Wannan yana nuni zuwa ga aljanu suna da jinsin maza da mata ke, sannan kuma suna da mugunta da aiki na zalunci. Manzo Allah sallallahu alaihi ya kira su da suna munana, mugaye, marasa arziki. Allah ka tsare mu. Wa zakara Ahmadu anhu annahu amara man dakhala al-khala'a an yaqula dhalika. Riwaya al-Imam Ahmad ita kuma ta zo ne da nuni zuwa ga cewa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi umarni ne, ma'ana riwaya Ahmad da Abu Dawuda da Ibn Majah daga sahabi Zaid dan Arqam ta zo da lafazin cewa inna hadhihi al-hushusha muhtadira, lalle waɗannan iskokai, wato aljanu ɗin nan, to suna nan fa a cikin garuruwan ku ɗin nan. Fa idza dakhala ahadukumul khala, idan ɗayan ku ya zo shiga ban ɗaki, falyaqulillahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Wannan riwaya ce ta ma ingantacciya, al-Imamu Ibn Hibban ma ya inganta ta. Ana karanta lafazin al-khubuth ne kamar yadda muka ji, za a yi ba'un damma a ce al-khubuth, jam'i ne na khabith. Ita kuma al-khaba'ith jam'i ne na khabitha, ma'ana shedanin aljanu maza da shedanin aljanu mata. Ana ruwaitowa da al-khubth, al-khubth, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi. Idan aka dauri ya zama min al-kufri kenan. Allah na neman ka tsare ni daga kafirci, wal khaba'ith, da kuma shedanin aljanu. Ana ruwaito shi da wannan ainihin wato lafazi, wallahu ta'ala a'lam. Wa yudhkaru anhu, an kuma ba da labari daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa la ya'jiz ahadukum idza dakhala marfiqahu an yaqula, kada ɗayan ku ya gaza daga in ya zo shiga marfiq, shine convenience, wurin gyara jiki, wurin abin nan makewayi inda za a shiga a yi wanka a yi sauransu, shi suke ce ma marfiq. An ya kula, kar mutum ya gaza daga faɗin addu'ar ya ce Allahumma inni a'udhu bika min al-rijsi an-najasi al-khabithi al-mukhbithi ash-shaytani ar-rajim. Ya Allah Ubangiji, ina roƙonka ka tsare ni minar rijisi, daga ƙazanta, an-najasi, wannan najasan nan, al-khabith, mugun nan, al-mukhbith, wanda yake mai sanya wa mutane mugunta, ash-shaytanir rajim, shaytan jefaffe daga barin rahama Allah. Wannan riwaya al-Imamu Ibn Majah ne ya fitar da ita ta riwayar sahabi Abu Umamata radiyallahu anhu. Sai dai a cikin isnadin ta akwai mutum mai suna Ubaidillahi Ibnu Zuhur, wanda yake saduqun ne, amma yana da kurakurai. Haka akwai Aliyu Ibnu Yazid al-Alhani, wanda malamai suka ce mai rauni ne. A cikin wannan riwaya ta Ibnu Majah akwai masu rauni guda biyu. Haka an sami Ibnu Sunni ya fita da ita a cikin Amal Yawmi wal Layla ta fuskar isnadin Anas dan Malik, wanda a ciki akwai an ana ta Al-Hasan al-Basri daga da shi da Qatada duka sun yi an ana, shi ma wannan isnadi ne wanda yake bai tabbata ba. Har ila wa Ibn Sunni ya ƙara fitar da wannan riwaya ta fuskar sahabi Abdullahi dan Umar, wanda a cikinta akwai mutum da yake mai rauni ne, shine Hibban ibn Ali al-Anazi da kuma Isma'ilu ibn Rafi'in, wanda dukkaninsu suna da rauni. Har ila yau al-Imam at-Tabarani a cikin Kitabud Du'a ya fitar da ita da isnadi wanda yake irin wannan shi ma mai rauni. Ibn Hajar da ya zo magana a cikin riwayar a cikin littafin sharhin azkar ɗin shi, ya bayyana raunin da cewa wannan isnadi ne wanda yake mai rauni. Ya yi magana akan su Hibbanu ɗin da Ismail ibn Rafi, ya kuma ce amma riwaya tana da wasu shawahid waɗanda Ibnu Adiyi ya fitar a cikin littafin shi Al-Kamil fi Du'afa'ir Rijal, da kuma Abu Nu'aym al-Asfahani daga a cikin littafin Hilyatul Awliya. Dukkanin su da isnadoji ne masu rauni, waɗanda kuma rauni ba irin wanda za a haɗa su a ce sun tada junansu ba, sai dai kawai ana iya aiki da shi ne kawai ta fuskar malamai wanda ke ganin halascin aiki da hadisai masu rauni a wajen fada'ilul a'mal, amma bai inganta ingancin da za a aiki da shi. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am.
Malam, can a baya wajen shiga gida da aka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya zo yakan yi sallama.
Na'am.
To malam, ya danganta da tafiya da yayi ne ko zai aiko ɗan aiki haka da sauransu, ko ya danganta da ko fita yayi an yi sallama da shi zai shigo, mutum sai yayi wannan sallamar da yana gida fita yayi waje zai dawo?
Na'am. Eh, ai kuɗin saƙo sai in yayi tafiya baya nan yanzu ya dawo.
Na'am.
Amma sallama gama gari yana yin sallama ko da yaushe in ya shiga, ko da fita yayi ya saurari baki ko ya je sallah, in ya dawo in zai shigo yakan yi sallama. Na'am, wallahu a'lam. Wa yudhkaru anhu sallallahu alaihi wasallama annahu qala: sitru ma bainal jinni wa aurati bani adama idza dakhala ahadukumul kanifa an yaqula bismillah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin riwayar al-Imam at-Tirmidhi da Ibn Majah da Ibn Sunni a cikin Amalul Yawmi wal Laila, wacce riwaya ce da an yi maganganu ita ma a kanta, amma daga baya ta tabbata da inganci. Akwai riwaya Anas dan Malik wadda Al-Haythami ya kawo ta a cikin Majma'uz Zawaid. Akwai riwaya al-Imam Tabarani wadda a cikin isnadin ta akwai mutum mai suna Sa'id ibn Maslama wanda al-Imam al-Bukhari ya raunata shi, amma an samu Ibn Adiyyin da Ibn Hibbana su sun amince da shi, yayin da dukkanin sauran mazajen amintattu ne. Riwayoyi ne waɗanda idan an haɗa su za su iya inganta ainihin wato junansu. Manzo Allah ya ce satru ma bainal jinni wal ins, shamaki, labulan da ke suturce 'yan adam daga aljanu su ga tsaraicinsu sannan kuma su cutar da su, shine idza dakhala ahadukumul kanifa, idan ɗayan ku ya zo shiga ban ɗaki, falyaqul, an yaqula, kai ya ce bismillah. Zaka faɗan bismillah a daidai shiga ban ɗaki ita ma addu'a ce daban mai zaman kanta. Mu kiyaye, wasu suna haɗa addu'o'in guda biyu, bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is. To ba riwaya ce ta makaranta ɗaya ba, balantana ai tunanin cewa ziyartu thika ne. Riwaya ce daban-daban. Da haka abin da yafi shine a ɗauke sa a matsayin ikhtilafu tanawwu. Wani lokaci ka ce bismillah kawai sai ka shiga, wani lokaci kuma ka ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is. Sannan ita wannan bismillah din iya nan kawai za a tsaya, kar ka ƙara da komai. Kar ka ce Bismillahir rahmanir rahim ko bismillahi kaza ko wani abu, ka tsaya a iya yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta. Ana amfani da ita a wajen shiga banɗaki, ana amfani da ita a wajen sanya sutura ko cirewa, ko duk wajen wani fara wani aiki na ƙwarai. Ina fata mun gane wannan, jama'a. Al-Imamu at-Tirmidhi ya fitar da wannan riwaya a cikin Kitabus Sala. Haka al-Imamu Ibn Majah ya rawaito daga riwaya a cikin sunan ɗinsa ta hanyar sahabi Ali dan Abu Talibin radiyallahu anhu, wanda a cikin isnadin wannan na Sayyidina Ali ne akwai Hakam ibn Abdullahi an-Nasri, wanda maqbulun ne a gurin riwaya, ya samu kuma mutaba'a din ta hanyar riwaya Anas dan Malik da wadda Imamu Tabarani ya fitar da kuma Ibn Adiyin ɗin al-Jurjani duk sun fitar da shi. Da haka riwaya ce insha Allah tabbatacciya, faɗin bismillahi a wajen shiga ban ɗaki. Wa thabata anhu sallallahu alaihi wasallam anna rajulan sallama alaihi wa huwa yaqul. Ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, kamar da al-Imam Muslim.